Kyautatawa a rayuwa. Inda dama ka kyautata ya fi a ce ba ka kyautatawa a rayuwa. Sannan kyautatawar da za ka yi matuƙar don Allah ka yi, za ka je ka tarar da sakayyarka a lahira. Idan kuma kana da shi baka kyautata ba, ka sani cewa ba za ka je ka tarar da shi a lahira ba. Haka za ka bar shi a duniya, sannan ko bayan baka nan magada ne za su gaji wannan abin da ka bari. Baka tara komai a can kiyama ba. Allah ya rufa mana asiri, Allah ya sa mu dace. Kyautatawa a rayuwa. Kyautatawa a rayuwa na da matuƙar daɗi idan aka yi maka ko kuma idan ka yi wa wani ka sa shi cikin farin ciki. To tabbas insha Allahu kai ma Allah zai yaye ma damuwarka. Kyautatawa a rayuwa. Kyautatawa abu ne wanda in ka yi wa ɗan uwanka na jini ko kuma wani bare daga waje zai ji daɗi a ransa. Ba iya ka ba wa mutum kuɗi ba ne yakan zamo kyautatawa a rayuwa. Ka yaye wa mutum ko ɗan uwanka wani baƙin ciki da in ka ba su wani kyauta ko kuma wani gudunmawa da ya samu biyan buƙatarsa zai ji daɗi a ransa, wannan ka kyautata masa ya kai ɗan uwa. Kyautatawa a rayuwa. Tabbas ka bai wa mutum kuɗi shi ma kyautatawa ne. Ka taimaki mutum ta wani fanni ya samu wucewa, wannan ma kyautatawa ne. Ka ba sa buta ya alola ko ka ba sa sallah ya yi sallah ko ka taimake sa da abinci ko ruwan sha, wannan duka kyautatawa ne. Sutura in ka ba shi kyautatawa ne. Ya kasa ɗaga abu ka ɗaga masa ya ɗaura a ka, wannan ma kyautatawa ne. Kyautatawa a rayuwa. A yayin da ka taimaka wani a rayuwa, ka kyautata masa sannan har ya ji daɗi a cikin ransa, to insha Allahu ba lalle ba ne ya manta da wannan babban gudunmawa da kai masa. Farin cikin da ka sa shi a rayuwa, to wannan Allah zai biya ka, kai ma kuma Allah zai taimake ka ya yaye maka wannan damuwar da ke damunka. Sanadiyar yayewa wani damuwarsa takan sa kai ma Allah ya yaye maka damuwar da ke damunka. Mu dinga kyautata wa junanmu a rayuwa, hakan zai sa mu samu buɗi da kuma ganin ci gaba da farin ciki a cikin rayuwarmu. Kyautatawa a rayuwa. Idan kana kyautatawa iyayenka, za ka sa su cikin farin ciki matuƙa. Idan kana kyautatawa 'yan uwanka, za ka sa su cikin farin ciki matuƙa. Idan kana kyautatawa iyalanka, ma'ana matarka da 'ya'yanka, nan ma za su ji matuƙar daɗi a rayuwa, sannan kuma za su dinga ɗaukanka da muhimmanci da girmamawa da ganin girmanka a koda yaushe ya kai ɗan uwa mai sauraro. Kyautatawa a rayuwa na da matuƙar daɗi. Kana da shi, kana da dama a rayuwa, amma ba ka kyautatawa ma iyayenka ko iyalanka ko 'yan uwanka ko wasu bare daga waje. To wannan ka sani ba lalle ba ne su dinga ɗaukanka da muhimmanci ko su dinga kallon girmanka ya kai ɗan uwa mai sauraro. Kyautatawa a rayuwa. Inda dama a gare ka, ka gwada ko da da 'yan yara ƙanana na cikin anguwarku. Za ka ga abin da bambanci, daga sun ganka za su dinga raha da farin ciki da yi maka oyoyo sanadiyar kana kyautata musu ya kai ɗan uwa mai sauraro. Matuƙar kana yi don Allah, ba lalle ba ne ka tozarta ka wulaƙanta duniya da lahira insha Allahu ya kai ɗan uwa mai sauraro. Kyautatawa a rayuwa. Idan kana yi don Allah, bayan ka samu farin ciki a duniya da kuma ganin girmanka da ake da darajanka a cikin jama'a, sannan kuma za ka je lahira ka kwashi lada insha Allahu ya kai ɗan uwa mai sauraro. Kyautatawa a rayuwa na da matuƙar daɗi idan aka yi maka ko kai wa wani. Ya Ubangiji Allah, ka ba mu daman kyautatawa 'yan uwanmu da dukkan wasu da suka cancanta a taimaka musu mabukata. Allah ka taimake mu, Allah ka sa mu dace, Allah ka ba mu ikon yi. Kyautatawa a rayuwa na da matuƙar daɗi. Kyautatawa a rayuwa na da matuƙar daɗi. Ka gwada ko da da 'yan yara ƙanana na cikin anguwarku.